Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International da RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkamu da wannan lokacin ga kanun labaran duniya. Ƙungiyar dillalan fetur ta Najeriya ta yi amai ta lashe kan batun soma amfani da sabon farashin mai na Naira 935 daga wannan Litinin. Ƙasashen Mali, Nijar, Burkina Faso sun sanya dakarunsu cikin shirin kota kwana bayan sun yi watsi da ƙarin wa'adin da ECOWAS ta yi musu na sake nazartar matsayarsu. Yaƙin Ukraine da Rasha na ci gaba da ɗaukar sabon salo duk da ikirarin Trump na kawo ƙarshensa da zarar ya kama aiki. Yau ake dakon sunayen mambobin sabuwar gwamnatin Faransa ƙarƙashin jagorancin François Bayrou. To yanzu ga labaran yadda suke. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN ta ce daga yau Litinin farashin litar mai zai koma Naira 935. Wannan ya biyo bayan rage farashin man ga 'yan kasuwa da matatar Dangote ta yi. To sai dai ƙungiyar ta bakin sakaranta na kuɗi Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi ta ce akwai gyara a labarin.
To maganar da muke tsakaninmu da Dangote ko kuma MRS zance ita ce mun yadda cewa idan mun fahimci juna tsakaninmu da su za mu ke ɗauko kayan akan 935 mu zo mu sayar da shi akan hakan, akan kuma in mun sai da shi za a ba mu ribar mu a ciki, sannan kuma kuɗin dako da muka ɗauko kayan daga Lagos muka kai zuwa gidajen mayukan mu za a biya. To abin da ya rage mana ba mu kammala ba anan shine akan nawa za su biya mu kuɗin dakon kafin mu fara ɗauko kayan, saboda wannan wata matsala ce mai sarƙaƙiya sosai, saboda a halin da muke ciki a yanzu gwamnatin tarayya ko kuma NMDPRA ma muna da biliyoyin kuɗi a gurinsu wanda su riƙe har yanzu ba su biya mu ba. Saboda haka ba za mu yi garajen shiga mu ɗauko kaya ba tare da mun san meye matsayin kuɗin dakon mu ba. Kayan ma da ake magana a kansa ban ma fara ma ɗauko shi ba tukunna, yarjejeniyar ma tukunna ba a gama ta ba tukunna kafin mu a fara ɗauko kayan sannan a fara zuwa ana sai da ita. To kin ga labarin cewa ma za a fara wani abu yau bai ma taso ba. Eh, ba shi ba gaskiya ba ne.
Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi, sakataren kuɗi na ƙungiyar dalalan mai IPMAN. To ministan yaɗa labarai da al'adu na Najeriya Muhammad Idris ya yi kira 'yan siyasa da su daina danganta turmutsitsi da ya faru a jihohin Oyo, Anambra da Abuja da manufofin tattalin arzikin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Lamarin dai ya yi sanadin rasa rayukan sama da mutum 90, ciki har da yara kimanin 40. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 Peter Obi ya danganta lamarin da matsin rayuwa da ake fuskanta a ƙasar sakamakon gazawar tsare-tsaren Tinubu. Sai dai ministan ya musanta hakan a wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Rabiu Ibrahim ya fitar, ya jaddada muhimmancin tsara taron jama'a yadda ya kamata. Idris ya yaba da kyawawan niyyar masu shirya rabon abincin don tallafawa marasa galihu, amma ya yi kira ga su haɗa kai da 'yan sanda da hukumomin bayar da agaji kamar su NEMA don tabbatar da tsaro da kare rayuka. Ya kuma jaddada muhimmancin bin umarnin Sufeto Janar na 'yan sanda da yin aiki tare da 'yan sanda na yankuna domin samun ingantaccen tsari wajen tarukan jama'a. Rundunar sojin Najeriya a jihar Filato ta gudanar da wani taron bita don taimakawa manema labarai kwarewa wajen ɗaukar rahotanni ko kuma bayar da labaran da suka shafi ayyukan soji yayin da suke fafatkar yaƙi da ta'addanci da sauran miyagun laifuka. Ga rahoton wakilinmu Tasiu Zakari.
To ko yaya rundunar tsaron ta soji ke kallon wannan taro?
Sunana Mejo Aliyu Ibrahim Danja, jami'in hulɗa da jama'a na Division na uku, wato 3 Division a nan Jos. Ina so mika godiya ta ga shugaban Chairman Correspondent Chapel na nan Plateau State, Polycarp Auta, shi da ya fara kirkiro da wannan dama domin muna mu ƙara ma juna ilimi akan mika rahoto na ayyukan sojoji, don mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu samu ci gaba a ƙoƙarin aikinmu na tabbatar da zaman lafiya a
Shin wace irin rawa 'yan jarida ya kamata su rinka taka wajen yaɗa rahoton ayyukan soji ga jama'a?
Sunana Polycarp Auta, chairman na Correspondent Chapel. Mun kira wannan zaman kuma zai wayantar da 'yan jarida su gane menene ya kamata su yi lokacin da ake samun damuwa, samu muna gane junanmu da sojoji a hanyar aikin da muna yi.
Na ji ta bakin wasu 'yan jaridu da suka halarci taron bitar.
Sunana John Farinola daga Channels TV. Amma da wannan training da muka yi yau, mun samu abu ɗaya ko guda biyu da mutum zai yi amfani da shi yaƙin jarida.
Sunana Dorcas Gwani daga Radio Nigeria. Shiri da aka yi shiri ne mai kyau.
Kyau a tafiyar mu matsayin 'yan jarida yau da kullum na aiki da sojoji, akwai waɗansu abubuwan da suke yi da ya kamata mu samu ganewa sosai.
Fatan da ake yi shine kwalliya ta biya kuɗin sabulu domin a ci gaba da samun fahimtar juna tsakanin jami'an tsaro da 'yan jaridu a ƙasar nan. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To ƙasashen IS da suka hada da Niger, Mali da kuma Burkina Faso su yi watsi da ƙarin wa'adin watanni 6 da ECOWAS ta yi musu a makon jiya kan lokacin ficewarsu daga cikin ƙungiyar a hukumance. Rangwamen da zai fara aiki a watan Janairun da ke tafe. Cikin sanarwar da suka fitar, ƙasashen uku sun sanar da baiwa rundunonin sojojin umarnin zama cikin shirin kota kwana. Kan wannan ne muka tuntuɓi ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Iran.
Ina ganin ba ɗaya ba biyu ba. Cikin abubuwan da ni magana a kai shine lokacin a sa musu takunkumi. Takunkumi ko manyan ƙasashe bai bari, bale ƙasashe waɗannan ƙasashe. Waɗanda ya san ƙasashe ne, waɗanda ya san abin da ma sun kai lalura yau da gobe suke yi. Takunkumi bai bar kowa, kuma ai takunkumi ba za a sa takunkumi ba waɗanda ya zan zai shahi talaka ba, su waɗannan sojojin da makarrabansu su za a sa musu takunkumi, wanda ya zan kowane su ya ce wayo Allah. Don duk wannan abu ba wani abu ne bai shegantaka ce. Na cewa me yasa ECOWAS ba ta yi recognizing nasu ba. Shin ga wannan lokaci, wannan karni, aka tunanin wai a yi recognizing din military administration, muna son mai da kenan agogo baya.
Ambasada Abubakar Cika. To ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso jiya Lahadi, cikin wasu jerin sanarwoyi da wakilansu suka karanto a gidajen talabijojin gwamnatinsu, sun bayyana saka jami'ansu cikin shirin kota kwana tare da umarta al'ummomin ƙasashen su ƙara ankara tare da watsi da duk wani tayi za a yi musu na shiga ƙungiyoyin ta'addanci domin tarwatsa zaman lafiyar yankin. Ƙasashen sun ɗauki matakin ne domin daƙile duk wani yunƙurin shirya da ECOWAS wadda suka zarga da zama 'yan amshin shatar wasu ƙasashen yamma domin kawo ƙarshen haɗakar da suka kafa. Sanarwoyin sun ce bayanai kwakwara da suka samu na nuna da cewa akwai kyakkyawan shirin taimakawa 'yan bindiga da yanzu haka ke sake tsara kansu bisa tallafin wasu ƙasashen yamma a iyakokin Niger Nigeria, Niger Benin, Benin Burkina Faso da kuma Benin Niger domin kai hare-hare a yankin, inda suka ɓaci al'ummominsu da su ƙara sa ido sosai. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. An ci gaba da gwabzar rikici a arewacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tsakanin sojojin ƙasar da ƙungiyar Wazalendo da ke goya musu baya da kuma mayaƙan 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Rikicin dai ya tashi ne a garin Lubero da ke da nisan kilomita 150 daga birnin Goma, inda sojin ƙasar ke amfani da jiragen sama wajen kai hare-hare. Wannan ne dai karo na farko cikin kusan shekara guda da sojin Congo suka yi amfani da jiragen sama masu saukar ungulu wajen kai wa 'yan tawayen hari. Wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa sojin gwamnatin Congo sun kasa kwato garin Alimbongo da ke hannun 'yan tawayen, duk da cewa kwanaki 2 da suka gabata sun samu nasarar kwato garuruwan Mombasa da kuma Kanyabi. Kamarin da rikicin ya sake yayin kwanakin nan dai ya sake ƙara ta'azzara ayyukan jinƙai a yankin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ɗaruruwan 'yan gudun hijiran da ke Goma suke ta faɗi tashin samun abinci.
To mayaƙan RSF a Sudan sun sanar da yunkurin kafa sabuwar gwamnati domin kula da yankunan da suka mamaye. Mataki mafi tsauri da ƙungiyar ta ɗauka da zumar raba ƙasar gida biyu tun bayan faro yaƙin basasan yau kusan shekaru 2. RSF, wadda ta fara yakar sojojin ƙasar tun cikin watan Afrilun wannan shekara, ta karɓa iko da wasu yankuna a tsakiya da yammacin Sudan, ciki har da wani ɓangare na babban birnin Khartoum da kuma Darfur. A wannan Litinin ake sa ran kotun kolin Mozambique ta yanke hukunci kan zaɓen shugabancin ƙasar na ranar 9 ga watan Oktoba, wanda ya jefa ƙasar cikin mummunar tarzoma. A cewar wata ƙungiya mai zaman kanta, akalla mutane 130 aka kashe da tsinin bindiga tsawon watanni 2 da aka shafe na zanga-zangar a ƙasar da ke kudancin Afirka. Wannan ne karan farko da Mozambique ta fuskanci ƙazamar zanga-zanga ƙarƙashin jam'iyyar Frelimo da ke jagorancin ƙasar tun bayan samun incin kai daga tura mulkin mallaka na Portugal a shekara ta 1975. To dakarun RSF sun sake karɓe iko da babban sansanoninsu da ke arewacin Darfur kwana guda da rundunar haɗakar mai samun taimakon sojin Sudan ta ƙwace. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana wannan rahoto.
Rikici tsakanin dakarun RSF da sojojin Sudan ya ɓarke ne tun a cikin watan Afrilun 2023, kuma ɓangarorin biyu sun gwabza wasu daga cikin munanan faɗace-faɗace a yankin arewacin Darfur saboda yadda kowanne daga cikinsu ke ƙoƙarin mallakar tungar ƙarshe a wannan yanki. Tun a ranar Asabar dakarun haɗaka da sojin Sudan suka fitar da wata sanarwa wadda take cewa sun karɓe iko da sansanin na Alzuruk, sansanin da RSF ke amfani da shi tun bayan ɓarkewar yaƙin Sudan watanni 20 da suka gabata. Daga wannan sansani ne RSF ke jigilar wasu kayayyakin bukatun yau da kullum zuwa kan iyakokin Chad da Libya. An dai kashe gwamman dakarun na RSF tare da kona motocinsu, yayin da kuma aka ƙwace kayayyakin da suke jigilar su a yayin farmakin. Bayan kaddamar da harin, RSF ta zargi dakarun haɗakar da kashe hatta fararen hula da suka hada da mata da ƙananan yara tare da ƙona gidajensu har ma da kayayyakin more rayuwa na talakawa, baya ga kasuwanni da rijiyoyi da makarantu da asibitoci da suka banka wuta. Ko da yake ita ma rundunar haɗakar ta zargi RSF da yin amfani da wannan sansanin wajen kaiwa fararen hula munanan har-hare.
To waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Yakin Rasha da Ukraine na ci gaba da sauya salo duk da alwashin zababben shugaban Amurka Donald Trump na kawo sa da zarar an rantsar da shi. A wani yanayi da ko a jiya Kiev ta kai hare-hare birnin Kazan na Tatsan a Rasha, harin da tuni ya fusata Vladimir Putin, inda a wani yanayi da ba a saba gani ba shugaban cikin fushi a saƙon bidiyo ya bayyana cewa dole ne ya gagaza ga Ukraine. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
A wani yanayi da duniya ke fatan kawo ƙarshen yaƙin na Rasha da Ukraine, ɓangarorin biyu sun ci gaba da kai wa juna zafafan farmaki. Ko da yake harin na Ukraine a birnin Kazan cikin ƙarshen makon da ya gabata bai raunata kowa ba face lalata gine-gine, amma Vladimir Putin ya sha alwashin sake ragargazar Ukraine. Wani abu da ba safai aka saba ganin faruwarsa a Turai ba, wato harin ƙunar bakin wake da shine Ukraine ke amfani a baya-bayan nan don ganin ta rusa Rashar, a wani yanayi da tuni ƙungiyar tsaro ta NATO ta karɓe ragamar bayar da makamai ga ƙasar daga Amurka don kaucewa barazanar da sabon shugaba Donald Trump ka iya zuwa da ita. Ko a baya-bayan nan Koriya ta Kudu ta bayyana cewa akwai dakarun makwabciyarta Koriya ta Arewa akalla 1,100 da suka mata a fagen daga yayin taimakawa Rashan.
To a gaida Azima Bashir Aminu. To ƙungiyar agaji ta Oxfam ta ce motocin dakon kaya 16 waɗanda ke ɗauke da ɗaruruwan abinci kacal ne Isra'ila ta bawa izinin shiga Gaza a cikin watanni 2.5, abin da ya ƙara haifar da ƙalubale ga ayyukan jin kai a yankin da aka yi wa ƙawanya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Daga cikin motoci 34 na abinci da ruwa da aka yi alkawarin bawa damar shiga arewacin Gaza, ƙungiyar ta ce da gangan Isra'ila ta haifar da tsaikon shigar da su. Sanarwar da Oxfam ta fitar ta ce dubban Falastinawan da ke cikin tsananin yunwa wannan tsaiko ya shafa. Isra'ila, wadda ke sanya ido ga shirin shigar da kayan agaji zuwa Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas, ta ce hukumomin agaji sun gaza raba kayayyakin da suke kaiwa yankin na Gaza yadda ya kamata. Rahoton Oxfam, wadda ke da shalkwata a birnin New York, ya fi mayar da hankali ne kan matsalar ruwa a Gaza, inda ƙungiyar ta ce dakarun Isra'ila da gangan suka jefa al'ummar wannan yanki cikin matsalar ruwan sha domin ƙara jefa su cikin ukuba. Wannan dai na daga cikin zarge-zarge na baya-bayan nan da ake yi wa Isra'ila tun daga farkon fara wannan yaƙi da aka ɗauki tsawon watanni 14 ana gwabzawa, zargin da ƙasar ke ci gaba da musantawa.
To Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar zafafa hare-hare kan mayaƙan Huti na Yemen washe garin wani mummunan hari da suka kai cikin Tel Aviv, harin da Yahudawa 16 suka jikata. Cikin wata bidiyo da aka naɗa wadda kuma aka wallafa a shafukan sada zumunta, Netanyahu ya ce za mu yi amfani da duk wani ƙarfin da muke da shi kan 'yan Huti kamar yadda muka yi amfani da shi kan mayaƙan da Iran ke goya baya. Ƙungiyar Huti na ɗaya daga cikin mayaƙan da ba sa ɗasawa da Isra'ila, kamar Hamas da Hezbollah waɗanda ke samun goyon bayan Iran. To jagoran gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya Ahmed Al-Sharara ya ce bayan samar da sabon tsarin tsaron ƙasar da za a yi, za su tabbatar da cewa dukkan makamman da ke hannun jama'a sun dawo ƙarƙashin ikon gwamnati a ƙoƙarinsu na ganin a rushe ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai don shigar da su cikin rundunar tsaron ƙasar. A Faransa, yau ko gobe ake sa ran Firaminista Francois Bayrou ya sanar da sunayen mambobin gwamnatinsa bayan wata doguwar ganawa da yi da shugaban ƙasar Emmanuel Macron jiya Lahadi. Wata majiya ta kusa da fadar shugaban ƙasa ta shaida cewa Bayrou na son amfani da ranar jimami da gwamnatin ta ware domin nuna alhini ga mutanen da suka rasa rayukansu a gurguwar Cido da ta afkawa tsibirin Mayotte.